Dokokin sauya tsarin harajin ƙasar nan a wani mataki da ake sa ran zai sauya tsarin tattara haraji da kuma inganta yanayin kasuwanci a faɗin wannan ƙasa.
Amma fa dokan nan cike take da kurakurai da rashin adalci.
Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da Allah wadai da matakin da shugaban jam'iyyar ya ɗauka Iliya Damagum na soke babban taron kwamitin zartarwa na ƙasa.
Muka zo muka zauna muka yi shawara, muka ce to mu lallaba a ya guri mu daidaita al'amura, shi ya da ci gaba da signing. After all, nan da wata ɗaya biyu za a yi convention ma, mu ma za mu gama.
Tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP, Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta, ya ce idan a yau yayi niyyar barin jam'iyyar PDP babu wanda yake jin tsoro, domin fa ita siyasa ra'ayi ce.
Ba wani wanda muke jin tsoro a cikin jam'iyyar mu ta PDP ko a cikin siyasar jihar Kano, ba wanda nake jin tsoro. In na yi ra'ayin zan yi abu, zan fito gaba gadi in yi.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Da lallai su ja kunnen wannan dan majalisa, su gargaɗi wannan dan majalisa, zababben dan majalisa, kai da ake doka da kai kuma kai zaka karya doka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai karamar hukumar Nasarawan ma ai ta wannan gwamnatin ba ɗinta ta yi yawa. Yanzu a titin da yake karamar hukumar Nasarawan da nake faɗa maka, akwai wani ɗan ƙararramin titi ko kansila zai yi shi. Dama shi ɗan majalisar mu na tarayya, ina tabbatar maka da cewa ba shi da amfani.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ita tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu kan sabbin dokokin sauya tsarin harajin ƙasar nan a yau Alhamis, a wani mataki kenan da ake sa ran zai sauya tsarin tattara haraji da kuma inganta yanayin kasuwanci a dukkanin faɗin ƙasa Najeriya. Sabbin dokokin sun haɗa da dokar haraji ta ƙasa da dokar tafiyar da lamuran haraji da dokar kafa hukumar haraji a ƙasa Najeriya da kuma dokar kafa ma'aikatar kula da hukumomin tattara haraji duk da a Najeriya. Idan dai mai sauraro bai manta ba, majalisar dokokin ƙasa ce ta amince da su bayan shawarwari da dama daga masu ruwa da tsaki, kuma sabbin dokokin na haraji sun tayar da ƙura sosai a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da su a majalisar dokokin ƙasar nan, lamarin da ya kai ga dakatar da tattaunawa a kansu a zauren majalisar. Tun da farko dai gwamnonin jihohin ƙasar nan da majalisar kula da tattalin arziki ta ƙasa Najeriya da ƙungiyoyi sun buƙaci a sake duba dokar kafin a sake gabatar da ita. Daga baya sai ga shi gwamnonin jihohi sun gudanar da gyare-gyare kan dokar tare da gabatarwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya amince da su kafin majalisar dokokin ƙasar nan ta ci gaba da muhawara a kansu. Majalisar dokokin ta ce a halin yanzu an gyara duk wasu ɓangarori da suka haifar da tashin tashina, sai dai a yanzu al'ummar ƙasa Najeriya ba su ga cikakkiyar masaniyar abubuwan da dokar ta ƙunsa ba. Dr. Abdulsalam Muhammad Kane malami ne a kwalejin Sa'adatu Rimi kuma masanin tattalin arzikin ƙasa, ya ce yana goyon bayan waɗancan sabbin dokokin haraji domin sun zamanantar da harkar haraji, amma akwai kuskunda a ciki.
Na gamsu waɗannan dokoki guda huɗu da shugaban ƙasar Najeriya ya sa wa hannu a yau sun zamanantar da harkar karɓar haraji, sun toshe hanyoyin da kuɗaɗe ko za su toshe hanyoyin da kuɗaɗe suke zirarewa. Na gamsu kamfanuwa da masana'antu da matsakaita da makamantansu za su iya samun sauƙi. Amma fa dokan nan cike take da kurakurai da rashin adalci. Yanzu ga misali mu ɗauki abin da ake cewa derivation. Derivation ana karɓar harajin kayayyaki a inda aka yi kaya ko a inda aka haɗa su, ba a inda aka siyar ba. Sai dokar ta ce wannan kasan ta yi ƙari a kansa. Kaga kudancin Najeriya za su amfana fiye da arewacin Najeriya. Akwai kasan da ake warewa yawan al'umma nan wajen, shi ma da aka zo maimakon a ƙara ko a bar shi yadda yake, sai aka ce an rage shi. Kaga mu arewacin Najeriya yawan al'umma yana ɗaya daga cikin abin da yake amfanar da mu, to an rage wannan abin. In ka ɗauki harajin kayayyaki da ake cewa VAT, za ka ga cewa daga kaso 7.5 zai koma kaso 10. Wannan cutarwa ne ga al'ummar Najeriya, zai kawo tashin goron Zabin kayayyaki a faɗin Najeriya. Kuma kullum kamar yadda muke faɗa, da fa a ce in kuɗaɗen suka zo za a yi tasrifi da su ta hanyar da ya kamata, sai mu ce fa ni'ima. Gwamnatin da ta gabata ta yi mana daɗin baki cewa an canza harajin kayayyaki da kaso 5 zuwa kaso 7.5, za mu gani a ilimi da lafiya da makamantansu. Me al'ummar Najeriya muka gani tsawon waɗannan shekaru 8 ɗin? Ka ɗauki ita wannan gwamnatin, babu daɗin bakin da ba a yi mana ba akan mas'alar janye tallafin man fetur. Bankin Duniya a ranar 28 ga watan Jun na shekara ta 2023 ya wallafa cewa zuwa ƙarshen wannan shekarar Najeriya ana sa ran za ta samu kuɗi kimanin tiriliyan 13 a iya tallafin man fetur da aka janye. Ina waɗannan kuɗaɗen suke a tsawon shekaru 2 da wannan gwamnatin ta yi zuwa ƙarshen wannan shekarar? In ka haɗa basussukan da gwamnatin ta ciyo, zai gota kimanin tiriliyan 10. To tambayar a nan wajen, gwamnatin da ta gaza amfani da kimanin tiriliyan 10 ta kawo mana sauƙi, gwamnatin da ta gaza amfani da kimanin tiriliyan 13 na tallafin man fetur ta kawo mana sauƙi, faɗa min ta ina ne wannan doka harajin za ta kawo mana sauƙi? Saboda haka daɗi na da gobe saurin zuwa, za mu jira za mu ga me zai faru.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kana kenan, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan da'a sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar Iliya Damagum ya ɗauka na soke taron kwamitin zartarwa na ƙasa karo na 100 da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin 30 ga watan Yunin shekarar 2025. Hakanan kwamitin ya ce matakin da Damagun ya ɗauka na mayar da Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar ba shi da tushe ballantana makama, kuma baya cikin kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP. A wata sanarwa da shugaban kwamitin amintattu Sanata Adolphus Wabara ya fitar, ya bayyana cewa kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP a shekarar 2017 ya bayyana ƙarar cewa babu wani mutum ko ɓangare da ke da ikon soke ko ɗage taron shugabannin jam'iyyar da aka yanke shawarar gudanarwa a taron na 99 da aka yi a ranar 27 ga watan Mayun shekarar 2025. A saboda haka matakin soke taron da Damagun ya ɗauka ya saba kundin tsarin jam'iyyar PDP. Sanarwar ta kuma ce ikirarin da Damagun ya yi na dawo da Sanata Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar ba shi da tushe ballantana makama. Kwamitin ya ce har yanzu matakin da kwamitin gudanarwa na ƙasa ya ɗauka a zamansa na 600 na miƙawa mataimakin sakataren jam'iyyar Architect Sotonji Kolade riƙon muƙamin jam'iyyar shine sahihi. Ga dai abin da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iliya Damagum ke bayyana wa duniya.
Bayan mun je INEC mun tattauna da su, sun gaya mana gaskiya cewa na farko dai babu yadda za su karɓi duk wani communication daga wajenmu sai in mutum
Wato duk wani saƙo daga wajenku.
Sai mutum biyu sun sa hannu, chairman da sakatare. In ka duba yanar gidonsu, har yanzu shine a kai. Sannan kotun da aka je ta ba da hukunci. Saboda haka in za mu je, su ba za su gaya mana waye sakatare waye ba sakatare ba, amma mun san daidai. Saboda haka tun da mun rubuta sun ce mu bi ka'idan dokokinmu, kuma mun san cewa lalle wannan kotun kolin ita abun da ta yi ta ce waɗanda suka kai ƙara da farko ba su da hurumi, to kaga automatically kafin ƙaran Anyanwu yake kan sakatare. So muka zo muka zauna muka yi shawara, muka ce to mu lallaba a yi haƙuri mu daidaita al'amura, shi ya da ci gaba da signing. After all, nan da wata ɗaya biyu za a yi convention ma, mu ma za mu gaba.
Abin da ya sa wasu ke ganin baiken hakan shine shi Anyanwu ɗin nan an san alakarsa da Wike, Wiken nan kuma an san yadda yawa jam'iyyar nan taku ƙanshin mutuwa.
Shi Anyanwu fa shi shi kaɗai ne, ko ba shi da hurumin da zai iya zartar da wani abu ba tare da sauran kwamitin amintattu ba. Ko ba shi kaɗai ba ne signatory, ni shi da ni ne. Ni ɗin nan ba abin da ba a faɗa ba ni ma akan maganan Wiken nan. Wiken nan da ake magana ɗin nan, wanda yau suke magana nan, ba wanda bai ma'amala da shi ba. Kai dai a bar kaza cikin gashinta.
In wasu sun ji ka ce a bar kaza cikin gashinta, za a iya tunanin kila ko akwai abin da ake ɓoyewa ne.
Rashin kunya ne tsantsa na mutane. Ina ne Wike ya riƙe wuyar jam'iyyar nan da ake magana? Mun yi congresses jihohi kusan 28. Banda jihar Rivers ba inda yake da sai.
An zo an yi South South Congress. Ya je ya yi nasa, mun ce bai isa ba, mun rushe ta, mun yi caretaker. Duk wani har yanzu a ce Wike ne ke riƙe da jam'iyya. Wanda baya son jin abu, wanda yake son ya ɓata, dole zai kawo maganan Wike. Mu maganan Wike ba gaba mu, maganan mu shine ya jam'iyyar mu za ta zauna lafiya.
Alhaji Iliya Damagum kenan, shugaban jam'iyyar PDP a faɗin ƙasa Najeriya. Idan muka yi ƙasa-ƙasa, jigo a jam'iyyar PDP Kano Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta ya bayyana cikakken goyon bayansa ga tsarin siyasar da Atiku Abubakar ke ƙoƙarin kafawa, musamman idan har zai kai ga kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. A wata tattaunawa da ya yi da shirin Baje Haja, Ɗanbatta ya bayyana damuwarsa kan yadda siyasar dimokuraɗiyya a faɗin ƙasa Najeriya, yana mai cewa gwamnati mai ci na ɗaukar nauyin rikice-rikice a cikin jam'iyyu daban-daban domin tarwatsa su, kuma ya bayyana hakan a matsayin barazana ga ci gaban tsarin dimokuraɗiyya a faɗin ƙasa Najeriya.
1000 bisa 1000 ina goyon bayan a yi haɗaka akan daidai, akan turba ta daidai. Ni ba siyasar da nake ba siyasa nake wai kawai dan biyan buƙata. Yau dan na yi takarar gwamna a baya, na shiga zaɓe a matsayin mataimakin gwamna. Idan an zo cycle na gaba ka ce a Yusuf a zo a haɗu a cire jihar Kano daga cikin wannan ƙangin da take ciki, zan goyi baya, kowa ya zo, kowa ne zo ya takara. Babban abin da nake so 'yan ƙasa su gane, musamman 'yan jihar Kano, shine kada buƙatar ka ta rufe maka idanu da cewar idan ba kai ba a kai rijiya ko a kai kasuwa. Wannan duk ɗan siyasa da yake irin waɗannan abubuwan, to gaskiya ba san ci gaban ƙasa yake yi ba a wannan gaba da muke ciki. Kun sani cewar mu ma mun sani cewar 'yan ƙasa sun yi shaida cewar jam'iyyar APC ta gaza samar da abubuwan da zai haɗa kan 'yan Najeriya. Haɗin kan 'yan Najeriya yana da matuƙar mahimmanci a gaɓar da muke samu kan a ciki. Duk kurakurai da PDP ta yi a baya bai kai kaso kaɗan kusan abin da ake yi yanzu. Idan PDP ana ganin da ta yi laifuffuka, to yanzu kuma sai ka zo ka ce ga babbar shaidaniya ma a cikin ƙasa, wato ita ce jam'iyyar APC.
Wai wani mataki jam'iyyar PDP take ciki a jihar Kano?
A jihar Kano muna da shugabanci bisa jagorancin shi shugaba Alhaji Yusuf Ado Kibiya da kuma 'yan kwamitinsa na zartarwa. Haka kuma muna da kwamiti na wato amintattu, ko kuma in ce kwamiti na koli, shine kwamitin jiha wanda shi Yusuf Ado Kibiya ke jagoranta da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau da shugaban shiya ta Arewa maso yamma, wato Sanata Bello Hayatu Gwarzo, daga ita shugabar mata Hajiya Zainab Audu Bako da dai sauran manya-manyan jagorori waɗanda duk suka suna cikin wannan kwamitoci. Kuma kowa ya sani bayan faɗuwar mu zaɓe da duka abubuwa da suka wakana a jihar Kano, ba mu kasa a gwiwa ba, mun ci gaba da biyayya ga tsari na jam'iyyar PDP, kuma muna zaune muna hikimomi da dabaru don tabbatar da cewa mun farfaɗo da wannan jam'iyya. Shi shiru da kake ganin muna yi ba wai ƙarfin mu aka ba, ba kuma rashin dabara ba ne ko rashin abin yi ko rashin sanin makama. A'a, wato idan kana yin dabara, shi abin da ake faɗa strategy a ɗaki ake yin sa. Idan ka gama haɗa strategy ɗinka, sai ka fito sai ka bayyana ma duniya cewar to ga fa abin da na shirya, ga kuma yanda ma jam'iyya za ta kasance. Yanda muka zo muka yi congress nan cikin ruwan cikin kwanciyar hankali, muka yi shi lafiya lau, muka gama abin da duk ya wakana, yau muka fitar da shugabanni ga suna suna gudanarwa. Kuma duk yanda wani zai fassara mu wanda yake cikin jam'iyyar PDP ko yake wani ɓangare na sashen siyasa a jihar Kano, mu dai abin da muka sani shine har gobe hajji muna na kan bakanmu na rajin kawo canji a jihar nan tamu ta Kano, ko babu wanda zai firgita mu ko ya tsorata mu da ganin cewar abin da muke ba daidai muke ba, domin a tsarin da muke babu wani wanda muke zagin sa ko muke cin mutuncinsa ko muke ganin cewa abin da muke yi wai muna yi ne don sha, muna yi ne dan mun yadda da tsarin da muke ciki, tsarin cikin jam'iyyar PDP. Don yau mun yi ra'ayin zamu ce muna son mu bar jam'iyyar PDP, akwai wanda muke jin tsoro? Siyasa ra'ayi ce, ko yana da ra'ayi mun ga ra'ayi.
Babu wannan nufin.
Ni ba wani wanda muke jin tsoro a cikin jam'iyyar mu ta PDP ko a cikin siyasar jihar Kano, ba wanda nake jin tsoro. In na yi ra'ayin zan yi abu, zan fito gaba gadi in yi.
Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta kenan, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar PDP. Mu koma yankin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji mu ɗauki kalaman mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Bebeji Honorable Ali Ibrahim Sarkin Yaƙi, inda yake yaba wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da makarrabai kan ayyuka da suke kawo wa jihar Kano.
Muna godiya jagora na gari abin koyi, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, Allah ya tabbatar da shugabancin Najeriya don Najeriya ta zauna lafiya, ta samu adalin shugaba. Muna godiya ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Kabiru Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Amina Abdulsalam da dukkanin mashawartansu. Allah ya saka musu da alkhairi. Makasudin wannan godiya ita ce, na farko, mai girma gwamna bisa tarbiyya da ya samu da kuma riƙon wannan amana da ake cewa Kwankwasiya amana, da jajircewa da aiki don Allah da taimakon na ƙasa. A yau a jihar Kano, daga ɓangaren 'yan fansho da ɓangaren tsofaffin kansiloli da ɓangarori na ma'aikata da dama, an daina yanke albashi, babu korafin yanke yanken albashi, babu, ya zama tarihi. 'Yan fansho ba magana an hana su haƙƙinsu, ya zama tarihi. Tsofaffin kansiloli ba magana an hana su haƙƙinsu, ya zama tarihi. Wannan ya samo asali daga jajircewa da tsayuwar daka da nacewa da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi na cewa lalle Abba mutumin kirki ne, kuma Abba yake so ya zama gwamna da ƙarfin Allah, kuma Kanawa suka ce sun yadda, sun amince. A nan muna so mu gaya wa duniya, mai girma jagoran Kwankwasiya kuma uba a arewacin Najeriya da Najeriya, ka fitar da al'ummar jihar Kano kunya, domin kayi dashe wanda yake inuwar ta shiga har da 'yan adawa waɗanda suka yi yunkuri da ƙoƙarin sai an kada Abba. Yau da ranmu da lafiyarmu mun gani suna cewa Abba mutumin kirki ne, Allah isa Abba ya maimaita. Babu abin da ya fi wannan daɗi da farin ciki. Saboda haka, a madadin mataimakan shugaban karamar hukuma mu 44, sakatarori 44 da kansiloli zababbu 484 da supervisor, kansiloli da advisor waɗanda adadinsu ya haura 1,000, waɗanda dukkaninmu Allah ne ya kaddara za mu riƙe mukaman da muke sila Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Bebeji kenan, Honorable Ali Ibrahim Sarki. Daga yankin karamar hukumar Birni kuwa, dan majalisar tarayya ne ke shan yabo, Honorable Sagir Koki, daga bakin matashi Usman Shehu kan abubuwan alkhairai ƙarƙashin jagorancin Munzala Abubakar Dambazau.
Injiniya Sagir Koki, memba da yake wakiltar mu a majalisar tarayya, ya kawo mana tallafi na aiki da muke yi na ganin cewar mun tsamo al'ummar mu daga barazanar ambaliyar ruwa. Da girma honorable member ya aiko mana da kuɗi zunzurutu har ₦300,000 domin a aiwatar da wannan aiki na yashe kwata. Don haka mu ya riga ya wanke mana abin da ya jima ne mana tsatsa a zuciya. Sannan kuma da buhun shinkafa ma ya ce a kawo. Muna godiya, Honorable Munzala Abubakar Dambazau ya kawo mana wannan sako. Kuma mu al'ummar Jakara, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta Jakara Youth Development Association, muna ƙara jaddada godiya da goyon bayan mu a gare shi, domin akalla mun kai takardun mu ga mahukunta wajen mabambanta mutum shida ko fiye da haka, amma honorable member Engineer Sagir Ibrahim Koki shine mutum na farko da ya fara kawo mana wannan gudunmawa. Don haka ba za mu manta ba. Kuma wallahi, kamar yadda muke ta faɗi duk inda muka je muna faɗi, duk wani mahukunci da izo ijibanci wannan lamari namu, itsamo mu daga wannan masifa ta wannan kwata, wallahi shine namu. Ba magana a zo a bamu wata taliya ko a bamu wata shadda ko a bamu wani sabulu a juya mana ra'ayi. Kuma mun samu labari wanda ya ƙara kwantar mana da hankali. Honorable member ya yi alƙawari cewar ita wannan kwata akwai gini a kanta da ya tara ruwa, in har aka hoɓɓasa aka kawo da ginin nan, zai zo ya tabbatar an yashi ta, an rufe ta. Kuma mun samu labari cewar an ma zo an auna ta zai yi. To don haka mu dai mun ce alhamdulillah. Kuma mu da honorable member, ruwa ya maganin dauda a gurin mu ya zama dingayi. Ba ana cewa akwai wani wai joba dingayi a can Dawaki Tofa ne ko waye ba. To mu za mu ninninka joban mu na municipal ya zama dingayi hawa 10 ko 15 ko 20 ma, kai mutuka raba ma wannan member, insha Allah.
Lotan da matashi Usman Shehu ke yaba wa Honorable Sagir Koki, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Birni, Alhaji Idris Zago ne ya shigo da wata gugar zana irin ta siyasa ga wani dan majalisar jiha a nan Kano.
Yanzu ka fito takara ka tsaya, ni a tunanina duk wanda ya fito takara ya tsaya, ya tsaya ne don al'umma, don ya taimaki al'umma. Amma a waye gari ka zo ka tsaya, an zaɓe ka, mutane sun zaɓe ka, kuma amma ka zama cewar kai zaluncin al'ummar shine a gaban ka.
Amma wane ne wannan?
To abin da nake so ka gane shine, ni yanzu babban abin da zan yi kira akai shine ina kira ga wato shugaban majalisar jihar Kano, Malam Ismaila Falgore, da kuma shugaban masu rinjaye Lawan Usaini Dala, da lallai su ja kunnen wannan dan majalisa, su gargaɗi wannan dan majalisa, zababben dan majalisa, kai da ake doka da kai kuma kai zaka karya doka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi wallahi na rantse da Allah ba a jam'iyyar NNPP ba.
Alhaji, riga ce ba wuya kake ta sakawa yanzu, kamata ai ka ce ai dan majalisa wane ne inda za a dosa.
To ai bari ma an gaya ma wani abu. Kai ma Hashimu Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyya, lalle ya kamata ku kira dan majalisar nan ku gargaɗe shi, ba dan komai ba saboda ni jam'iyya ta ce ba zan yi ihu in kira in cika ciki na wuka ba, amma na ba shi wa'adi lallai gargaɗe shi. In ku ba haka ba, wallahi zan zo in gaya duniya abin da yi.
Alhaji, wai wane ne wannan dan majalisa ke?
Ka yi haƙuri, ina tafe, zan zo in hira ta awa ɗaya domin fayyace komai a faifai. Domin me? Ai shi shugaban jam'iyya ya san wani ɗan majalisa ne yake so ya ɓata masa suna. To ba za mu lamunta ba, ba za a ɓata jam'iyyar mu ba. Jam'iyyar mu gwamnanta haziki ne, mai san al'umma ne. Ba za a zo wani mutumin da baya san al'umma ya zo ya shigo a rigar wato jam'iyyar mu, ya kuma hau kujerar mu, kuma ya ce zai dinga gallaza al'umma.
Mai sauraro fa ba zai fahimci inda kake gugar zana irin ta siyasa ba, da ma an fito an ce ai wane ne dan majalisa.
To gargaɗin da nake yi, ina son wa al'ummar jihar Kano gargaɗi, musamman 'yan manyan kasuwanni, kasuwar Kwari ko kasuwar Sabon Gari ko kuma kasuwar Dawanau. Waɗannan manyan kasuwanni, ku yi hattara da duk wani ɗan majalisa wanda zaɓi wannan mutane wanda zai zo ya ce ku siyi rumfa, kar ku siya, domin akwai lauje a cikin naɗi.
Alhaji Idris Zago kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Mu karkare shirin da kalaman matashi Shehu Fulana Dakata da ya kai kora da hali irin ta siyasa karamar hukumar Kumbotso.
'Yan Kwankwasiyar da suke yankin Gida Dubu Zawa Ciki, wannan titi da ya taso ya zo Madoburo, ya ƙara tasowa ya zo BUK New Site, gaba ɗaya kun tura mota ta buɗe ku da hayaƙi, saboda manya-manyan mazaƙu ne a gurin nan. In ka ɗauko Challawa, Ɗanbare, Caranci, Fanshekara, Kumbotso, waɗannan manya-manyan mazaɓu duk a nan yankin suke. Amma a zo a yi muku titin da zai taimake ku kwalta, gara a je a ɓarje kwalta, a ɗora kwalta, a samu jakin baban gida ana shafa masa fenti. Kaga wannan aiki naku fa shi ya kamata a yi, amma saboda ana son wayan an kori kare daga gindin ɗinya wayan asha, saboda ana son a ringa fitar da maƙudan kuɗi a yi aiki ba wani aiki na gari ba. Ai aiki ya kamata a yi sabo wanda zai taimaki al'umma, ba a zo a samu jakin baban gida ana shafa masa fenti.
Amma kai da kake karamar hukumar Nasarawa, me ya kai ka siyasa karamar hukumar Kumbotso?
To ai karamar hukumar Nasarawa ma ai ta wannan gwamnatin ba ɗinta ta yi yawa. Yanzu a titin da yake karamar hukumar Nasarawan da nake faɗa maka, akwai wani ɗan ƙararramin titi ko kansila zai yi shi. Ina tabbatar maka daga kwanan Jigiriya abin da ya kai police station ɗin Dakata, har yanzu ba cas ba as. Dama shi ɗan majalisar mu na tarayya, ina tabbatar maka da cewa ba shi da amfani. To amma wannan babban titi ne wanda gwamnati ita ya kamata ta yi shi, wannan na Kumbotsan nake faɗa maka, amma sun ƙi, sun tura mota an buɗe su da haƙi. To Allah ya kai mu 2027, idan ba a yi musu titin nan ba, mu za mu gaya wa Barau Jibrin Maliya tun kafin 2027 da ya taimaka ya kawo musu kwale-kwale, domin ruwa ɗaya in aka yi ba wanda zai iya shiga wannan.
Amma Barau Jibrin Maliya sanatan Kano ta tsakiya ne koya?
Ai shi yana taimakawa kowa da kowa, ai shi al'ummar jihar Kano ne a gabansa. Ina tabbatar ma da cewa Barau Jibrin zai iya taimakawa kowa a Kano Central da Kano ta Kudu da Kano ta Arewa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma magana ta Allah, gwamnatin Kwankwasiya ta gaza idan ta gaza yin wannan titi da na ambata. Ina tabbatarwa da al'ummar wannan yankin, ku ɓoye ƙuri'unku, idan ba a yi muku wannan titi da gaggawa ba, to ina tabbatar muku da cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga jam'iyyar APC a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.